إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushiya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma rufe shi a wannan rana insha Allahu. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, muna cikin Suratul Ankabut can ƙarshe. Mun tsaya ne a jiya a aya ta 62 daidai. Yau kuma insha Allahu za mu tashi aya ta 63. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها، فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya, mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ta mana bayani dangane da abubuwan da suke nuni akan ƙudurarsa da kuma iko na Allah, waɗanda waɗannan ababai idan ɗan adam kaɗai ya kalle su ayoyi ne da za su tabbatar mai cewa idan ba Allah shi kaɗai ba, babu wanda ya cancanta a bauta mishi in ba Allah ba. To shi sa Allah ya ci gaba da bayani yana cewa wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, su suwa, mutane ko mushrikai, man nazzala minas sama'i ma'a, wane ne wanda yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihil arda min ba'di mautiha, sa'an yake rayar da ƙasa bayan ta mutu, aljadab wal qaht ya kama ta bayan tsawon lokaci. Idan Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ruwa, sai ka ga wannan ƙasa ta rayu. Wa ke da iko akan haka? Wannan fitra da ɗabi'ar ɗan adam shi ma ya san in ban da Allah ba mai yi. Da haka Allah ke cewa la yaqulunna Allah, da sannu za su ce maka ba mai yin wannan in ba Allah ba. To qul alhamdulillah, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce da su dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wataala, yaban da ya dace da shi. Bal aktharuhum la ya'qilun, sai dai fa da yawa yawan mushrikai masu kafirce ma Allah ba su da hankali, ba sa tuntuntuni ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ke cewa me?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Wannan rayuwar ta duniya da muke ganinta rayuwa ce kaskantacciya. Daka babu komi a cikin ita wannan rayuwar ta duniya face wargi kawai da wasa.
Abinda Allah subhanahu wataala ke so mana bayani, duniya fa wulakantacciya ce. Shi yasa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita wannan duniyar da a gurin Allah ta kai matsayin fiffiken sauro, to da kafiri ko ruwa ma ba zai sha ba. Amma saboda a gurin Allah ba komun komi bace, duniyar gabaki ɗayanta wofintacciya ce a gurin Allah. Saboda kada ɗan adam ya shagaltu da rayuwarsa gurin tara duniya da morewa duniya ya manta da lahira, har mutuwa ta zo ta riske shi bai tsina da komi ba. Alhali cewa wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, lallai gida na lahira shine tabbataccen gida, ma'ana rayuwarsa rayuwa ce madawwamiya, ta yadda idan mutum ya samu kanshi cikin ni'imar Allah zai dawwama har abada ba zai fita a ciki ba. Kenan duniyar ya kamata ya yi istignamin ita duniyar gurin neman lahira, ta inda in ya haɗu da Allah ya haɗu da Allah cikin aminci ba cikin ainihin firgici ba. Sa'an nan kuma ya guje ma dukkanin wani abu da zai fusata Allah a gobe kiyama a ce Allah ya mai azaba, Allah ya kare. Amma Allah ce law kanu ya'lamun, idan ko har da suna da ilimi sun san haka, to daga baki ɗaya sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ke cewa me?
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa fa idza rakibu fil fulki, idan mushrikai suka hau jirgin ruwa suna hali na tafiya, sai Allah subhanahu wataala ya jarabce su da ababai na firgici na halaka, zaka ga da'awullaha mukhlisina lahuddin, babu wanda suke kira idan ba Allah subhanahu wata'ala ba, suna tsantsan da addini zuwa ga Allah. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asif wa ja'ahumul mawju min kulli makan. Kaga wannan shine rikicin da ke faruwa a cikin ainihin jirgin ruwa. Iska mai ƙarfi ta zo, sa'an nan igiyar ruwa ta kowane ɓangare za ta zo, ɗan adam sai ya tabbatar da cewa fa yanzu idan ba Allah ba halaka zai. To gaba ɗaya sai ga 'yan adam sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba a kiran wani annabi, ba a kiran mala'ika, ba a kiran wani waliyi, ba a kiran kowa, kowa zai koma Allahu akbar, Allah kawai ake kira. Shi yasa Ikrama ibnu Abi Jahal, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fathu Makka, shi sai ya gudu. Yana guduwa sai ya samu jirgin ruwa ya hau dan ya tsere ma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai koma ƙasar Habasha. Ana cikin tsakiyar tafiya kawai sai irin wannan jirgi, wato igiyar ruwa da iska ta zo tana ta tangal-tangal da su. Sai ji ana cewa a cikin jirgin kowa fa ya koma zuwa ga Allah, a kira Allah, a roƙi Allah, idan ba shi ba ba wanda zai tsirtar da mu. Sai abin ya bashi mamaki, yanzu gashi can ya tsere mawa wanda ke tallata Allah din, yanzu kuma yana so ya koma gurin ainihin Habasha dan a bashi dama ya addinin shi. Sai abin ya bashi mamaki, ce to tunda har a jirgin ruwa ga halin da muka kasance a ciki, an ce kowa ya koma Allah kaɗai zai kira, to kenan idan har Allah shi ne zai tseratar a jirgin ruwa, to wane ne zai tseratar a cikin ainihin ƙasa? Sai ce to in Allah ya yarda zai ma zai koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi mubaya'a ya koma zuwa ga Allah. Shi kuma ta nan Allah subhanahu wataala ya kimtsa ainihin shirye shi zuwa ga Ikrama ibn Abi Jahal. Daga nan ya koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi mubaya'a kuma ya kyautata ainihin musulunci shi. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa mana cewa mushrikai fa idan suka samu kansu a cikin halin ha'ula'i, da'awu Allah mukhlisina lahuddin, zaka ga sun koma suna kiran Allah shi kadai, suna tsantsan da addini zuwa ga Allah. Amma falamma najjahum ilal barri, yayin da Allah subhanahu wataala ya tseratar da su zuwa ga tudun ƙasa, suka san cewa yanzu ba nitsewa za su yi ba, idahum yushrikun, kwatsam sai kaga sun koma zuwa ga ainihin shirka ga Allah subhanahu wataala. Kenan a cikin kunci ana koma zuwa ga Allah, amma firraha, a lokacin da ake cikin wadata kuma sai a koma yanzu shagaltuwa da duniya, sai a manta da Allah. Sai Allah ce liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u. Wannan lamun da aka kawo guda biyu, liyakfuru da waliyatamatta'u, Malamai waɗansu malaman tafsiri sun yi saɓani gurin shin wata lamun ce a nan gurin. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ala asliha lamun ce ta ta'lil, ma'ana lamun ce take nuni akan dalilin ainihin wato kafircewansu. Me yasa suke kafirce ma Allah? Shine Allah yake cewa idahum yushrikuna liyakfuru bima atainahum, bi ma'ana sai ka gansu suna shirka ga Allah dan su kafirce ma Allah, dan kuma su ji daɗin rayuwar duniya. Ai da yawa yawan wanda suke kafirce ma Allah, daɗin da Allah yake ba su a duniya yasa suke kafirce ma Allah. Ai yanzu wanda suke jagorori a bagen shirka ga Allah, abin da ake tara musu na duniya ne. Ai irin jin daɗin da suke yi ne, su ba sa fita su nemi abinci, ba sa kasuwanci, ba sa komi, amma za ka suna hawa manya-manyan motoci, suna zama a gidaje manya-manyan gidaje, ga AC ga komi. To wannan daɗin da suke ji sa suke wa kafirce ma Allah subhanahu wataala. Sai malamai suka ce wannan lamun lamun ce ta ta'lil. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wannan lamun lamun ce ta lamul amri, ma'ana Allah subhanahu wataala ya kawo ta a matsayin umarni, ghaira annaha kharajat an ma'anaha al-asli ila ma'anan akhar majazan wa huwa at-tahdid. Ma'ana ta zo tana magana akan umarni ne, amma ta fita daga ma'anar umarni ta koma tsoratarwa. Kamar yaro ne ya maka laifi, ka ce ya ɗauko maka wani abu ya kawo maka, ya sauri, sai ɗaya yana wasa, sai ka ce kada ka kawo. Shin kana umurtar shi ne kada ya kawo, ko kana tsoratar da shi ne in bai kawo ba? Ai kana tsoratar da shi. To wannan shi ne tahdid. Ma'ana suka ce abin da Allah yake cewa liyakfuru bima atainahu, shikenan ku je ku kafirce ma Allah din dan saboda abin da muka baku. Wal yatamatta'u, shikenan su je su zauna su ji daɗi. Sai malamai suka ce kuma abin da ke ƙara ƙarfafa wannan ainihin wato fassarar shine akwai riwaya ta Ubay ibn Ka'ab, shi idan ya zo kan karanta liyakfuru bima atainahum wa tamatta'u, kaga wa tamatta'u ya zama fi'ili amri. Suka ce to kaga umarni take magana. Sannan akwai ƙira'a wanda ainihin al-Imam Hamza yake karantawa da cewa liyakfuru bima atainahum wal yatamatta'u, ita lamun din sai a mata sukun, ta zama lamul amri. To kaga ita ma ta me ta ƙarfafa wannan ainihin fassara. Sai kuma fassara ta uku, masu cewa wannan lamun din lamun ce lamul aqiba, bi ma'ana su a kasadin su asali ba wai sun yi shirka ga Allah dan su kafirce ba ne, amma me a ƙarshen al'amarin su duk wanda ya shirka ga Allah me zai yi? Kafirce ma Allah. Suka ce to naka lamul ce ta aqiba kenan, ma'anarsa a gurin fassarar liyakfuru bima atainahum, bi ma'ana ƙarshe za su dinga kafirce mawa abin da muka aiko musu da shi, wal yatamatta'u, sa'an nan a ƙarshen al'amari za su ji daɗin rayuwarsu ta duniya, amma dai ƙarshe fasawfa ya'lamuna, da sannu za su sani a gobe kiyama. Sai Allah ke cewa mi?
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin garin Makka yana ta kiran mushrikai akan su bauta ma Allah shi kadai. Waɗansu daga ciki suke ce mishi ba wai ba sa so su ainihin imani da shi ba ne. Larabawa da suke kewaye da su sun fi su yawa, sannan rayuwa ce ta yaƙi da yaƙi ake ciki. Ana girmama su ne saboda abubuwan da suke da shi na bauta a cikin garin Makka, shi sa ba a yaƙan su. Akwai su Lata, su Uzza, su Manata, su wane ne, duk ga su a garin Makka. Ga su nan kewaye da Ka'aba da cikin Ka'aba, wanda yasa ake girmama su. Yanzu idan suka ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a zo a dinga musu ɗauki ɗaiɗai, ana ainihin yaƙar su, ana ainihin wato kashe su. Suka ce wannan dalilin saboda hurma ta garin Makka yasa ba za su koma su yi imani da manzon Allah ba. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa da su awalam yarau, shin ba su gani ba da idanuwansu, anna ja'alna haraman aminan, cewa wannan haramun nasu mun sanya shi ya zamto amintacce a halin ma suna ainihin mushrikai kafirai ga Allah. To ina kuma ga sun yi imani ga Allah. Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, su Allah ya ba su kariya, amma garuruwan da ke kewaye da garin Makka ana musu ɗauki ɗaiɗai, ana yaƙa su, ana kashe su, amma su ba kawo zuwa gare su ba. To wanda ya ba su kariya lokacin ba su yi imani da shi ba, to ina kuma lokacin da suka yi imani da shi za a ce zai gaza ba su kariya? Sai Allah ce afa bil batil yu'minun, yanzu suna ainihin imani da ƙarerayi ne da shirka ga Allah subhanahu wataala da kafirci. Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma suna kafirce mawa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu. Sai Allah ke cewa me?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Shin wane ne ya kai girman ƙarya, girman zalunci da zunubi irin wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan an kawo wa man a matsayin istifham, sai dai ba istifhami ba ne, ma'ana taqrir ne, tabbatarwa Allah yake. Abinda ake nufi, babu mutumin da ya kai girman zalunci irin wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, babu kunya babu ta ido. Wa kazzaba bil haqqi lamma jaa. Haka kuma lokacin da gaskiya da hujjoji ta zo masa, ya ƙaryata wannan gaskiyar a yayin da ta zo masa. Alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Ashe shin wutar jahannama bata zamo makoma ga ainihin kafirai ba? Nan ma abin da Allah ke nufi, lallai fa mu sani wutar jahannama ita ce makoma ga duk waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. Allah ce walladina jahadu fina. Waɗansu malamai suka ce kalmar aljihadu ala zahirihi, duk wanda yayi jihadi dan ɗaukaka tafarkin Allah subhanahu wataala, Allah ce lanahdiyannahum subulana, wallahi sai mun shirya shi tafarkin mu. Duk wanda zai ɗauki takobi ya fita ya yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah idan ana jihadi, to Allah ba zai sanya ya taɓi ba, sai ya sanya shi akan tafarki madaidaici. To shi wannan jihadin, in lokacin da ake jihadi ne, dama me yasa ake jihadi? Ba ɗaukaka kalmar Allah ba, a yaƙi kafirci, a yaƙi shirka. To lokacin da yanzu kamar da ba a yaƙi haka, ana shirka ko ba a yi? Ana yin kafircin ko ba a yi? Sai a yaƙi da harshe, ma'ana a yi ta karantar da tauhidi, a yi ta karantar da mutane abin da ya shafi imani don su gama da Allah lafiya. Wannan shi ma yana daga cikin ainihin jihadi fi sabilillah. To duk wanda ya ɗauki wannan bigire, mun san ya fi wahala a wannan zamanin. Duk masu karantar da tauhidi sun fi kowa shan wahala da zagi da hantara da bibiyar rayuwarsu, su suka fi kowa wahala, kuma mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga tauhidin. Idan ba haka ba, jama'a da yawa yanzu za a ɗauke su ne, a ɗauke su a keken ɓeraye ko a gangara da su zuwa wutar jahannama. To amma malamai suna ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun kiyaye musu wannan ainihin imanin nasu. To dukkanin wanda ya jajirce, ya yi ƙoƙari gurin yaɗa kalmar Allah subhanahu wataala, wannan alƙawari ne na Allah, sai Allah ya bashi kariya, sai Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi hanyoyinsa. Wa inna Allah la ma'al muhsinin. Lallai Allah subhanahu wataala yana tare da masu kyautatawa. To bisa ga lura da ainihin wato yanayi cewa yau insha Allah yau ne zamu kulle wannan shi tafsiri, mun zo gabar da ta dace da cewa ne kamata ce mun tsaya, wanda in Allah ya mana tsawon rayuwa, wanda shine fatanmu, sai mu tashi a daidai gaba farkon sura in Allah so ya yarda. Kafin in miƙa al'amarin wato mukabbiratu sautiya zuwa ga wanda zai ci gaba da bayani, ina amfani da ita wannan dama ina mana addu'a baki ɗaya waɗanda muke sauraron tafsirin nan a cikin masallaci da wanda suke saurare ta ainihin waɗannan hanyoyi na sadarwa ga baki ɗaya a ko'ina suke. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan da mu da su baki ɗaya. Dukkanin abin da muka aikata na kuskure tun gabanin wannan lokaci na Ramadan har zuwa wannan lokaci, muna fata Allah ya gafarta mana baki ɗayan mu. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ta zamo ita ce makomanmu da mu da su baki ɗaya. Sa'annan wato da safe mun yi abin da ya shafi rufe tafsiri na mata da muke yi, mun yi tsokaci da dama. To amma wannan tsokacin da za a yi, na san shi insha Allah Ustaz Sale zai tsokaci. Amma ni abin da nake cewa shine mun yi karatu ƙwarai da gaske, an yi tafsiri. Sa'annan mu'zam na abubuwan da muka yi ta karantawa ana ta magana ne kan takawa ga Allah, kan tauhidi, kan kaɗaita Allah, kan imani ga Allah, kan guje mawa shirka. Ita wannan shirka ita ce mafi girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa al'umma shi tsoro. Dan duk wanda ya mutu da ita wannan shirkar, to fa in dai ba ya mutu da ita, har abada shi samun ragowa a gaban Allah babu.
To da Allah mai ƙoƙari abubuwan da muka ji na tabbatuwa akan takawa da tsoron Allah da tauhidi, mai ta roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan imanin, ya kuma ba mu ikon ci gaba da karatu akan abin da ya shafi imanin namu da tauhidi akan shi. Wannan kuma koda ainihin bayan abin da ya shafi azumi ne, tunda kowa ya sani cikin masu sauraron mu, wannan majalisi namu bai takaitu da karatun tafsiri a watan Ramadan ba kawai. Karatu ne mu wanda muke yin shi koda bayan ba ainihin Ramadan. Tafsirin nan ma mu ba ma daina shi. Idan Ramadan ta wuce, duk satin Allah mu muna tafsiri. Haka kuma a duk satin nan muna yin abin da ya shafi littafin hadithi na Umdatul Ahkam saboda gyaran ibadojinmu. Kuma ba mu kaɗai muke gabatarwa ba. A ɓangaren gyaran ibada akwai wanda ke baba ma a gare mu, Malam Ahmad. Shi ma yana karantar da ainihin littattafan fiqh na Malikiya. Sa'an nan idan ɗan uwa Malam Musa Asadu Sunna ya samu lokaci, yana zuwa in ya samu lokaci a satin nan yana gabatar da karatu. Sa'an nan ga ainihin Ustaz Sale nan shi ma, duk da zai yi bayanin yaushe za mu dawo karatun, shi ma yana Riyadus Salihin. Kusan a sati aƙalla muna yin karatu mafi ƙaranci in ba a samu ba shi ne huɗu. Wai amma mafi ƙaranci guda huɗu in Malam Musa na ce bai zo ba kenan. Ya zama ya ɗaukar rana ko? To aƙalla mu fa a sati kwana 5 ake ba da karatu a nan, ba kowane masallaci ake samun wannan ba. Kwana 2 ne kaɗai mu fa a sati ba a karatu. Shi ma kuma ɗaya kwanan ma, kwana ma munan kwana 6 ne ma fa. Ranar Alhamis fa mu a nan musaffa Alƙur'ani ake, masu ainihin yin musaffa da ka duk satin Allah a nan masallacin abin da ake kenan. To kun ga ana ƙoƙari, wanda ya ce shi yanzu ba zai karatu ba yana unguwar nan, to wannan bai da hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda karatukan da ake gaba ɗaya nan ko sisi ba a karɓa. Idan ka daga dama ka zo da littafi, in ma baka zo da shi ba za ka ɗauki na masallaci. In an gama ka tattara karatu ka tafi da shi gida. Bayan wannan ma in kana so a tura maka ta me? Ta waya. To ta ina za ka ce ba za ka yi karatu ba? To da Allah a jajirce a yi karatu, a kori ainihin jahilci, a haɗu da Allah subhanahu wataala lami lafiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mana rayuwa mai tsawo mai albarka, ya tara mu a cikin ladaddakin dukkanin abin da muke aiwatarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yi tambaya, ma'azratan, akwai wanda zai mai tambaya guda ɗaya. Allah sa na sani. Na'am. Akwai tambayar da yake yi ne. Yana tambaya ne akan ainihin wutiri da ake yi idan an yi nafilfili na dare, kamar misali masu yin tarawihi, idan aka yi nafilfili, aka yi ainihin rako'i na shafa'i shafa'i, akan cike da wutiri. To amma akwai wanda shi idan an zo ba zai ce ma an gama shafa'in zai tafi ba, yakan jira idan liman ya zo wutiri, yayin da liman ya sallame sai ya tashi, sai ya ci ko guda ɗaya ya mai da ita shafa'i, saboda la'alla shi zai tashi cikin dare. Ya wannan al'amarin yake, ya yi ko bai yi ba? Dama kan abin da ya shafi wutiri nake ga mun yi karatu sosai a cikin Umdatul Ahkam akan babin da ya shafi wutiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ku sanya sallar ku ta dare ƙarshen ta zamto shine wutiri. Wannan ya sanya malamai suke ganin dukkanin wanda ya wutiri, masu wannan ra'ayin, kamar in an gama tarawihi sai ya wutiri, to ko da ya tashi cikin dare yanzu ba zai yi mai wata sallah ta nafila ba a matsayin shafa'i, domin ya kulle sallar shi da wutiri, domin ita wutiri kullewa sallolin dare ne. To waɗansu kuma suna ganin cewa idan ya tashi zai yi, don haka sai ya mai wutar nan sai ya mai da ita shafa'i. Shine sai ya tashi sai ya kawo raka'a guda ɗaya, sai ya ainihin tahiya, sai ya sallame a matsayin wannan raka'a ɗaya cikamakon wancan wuturin, ma'ana ya warware wannan wuturin. Yanzu ya tashi ne ya ci gaba da ainihin shafa'i, idan ya ƙare sai ya ne sai ya wuturi. Amma dai idan muka ɗauki wannan, wasu kuma abin da suke cewa to ai an yi wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya, domin wancan an yi wuturi duk da an warware shi, yanzu an ƙara yin wuturi. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la witrani fi lailatin, ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. Sai suka ce to ai wancan an riga an warware wuturin, yanzu wuturi ɗaya ne. To abin da muke so mu fahimta a tambayar da yi, shin shi wannan da limami ya wuturi sai ya tashi ya cike ta da raka ɗaya, sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? A sallah dangane da abin da ya shafi nafila, ya halatta mutum da yake ainihin mu a mazhaban da muka tafi a kai, Mutumin da yake nafila ya halatta mai farilla ya bi shi, kamar yadda mutumin da ke ainihin farilla ya halatta mai nafila ya bi shi. Mu mun tafi akan wannan da mun kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa mu a Malikiya mun yi bayanin ga al'amarin yadda yake. To yanzu mutumin da yake sallan nafila, mu ɗauke shi a wannan, ya halatta mai nafila ya bi mai nafila? Eh, ya halatta ko? Mutumin da ya sallar wuturi, mafi ƙarancin sallar wuturi ita ce menene? Raka'ata nafila raka'a ɗaya ba? To yanzu sai mai raka'a ɗaya tashi ya zo zai yi ainihin sallah, yanzu wani mai ainihin nafila ya halatta ya bi shi ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta. Kamar kai ne yanzu mutum ne zai zo ya sallar magariba, kai kana raka ƙarshe guda ɗaya, ya halatta ya bi ka ko bai halatta ba? Idan ya bi ka, in ka sallame shi, me zai tashi yayi? To haka yanzu da wanda ya tashi zai yi raka'a ta ƙarshe a matsayin wuturi, wani idan ya zo ya bi shi zai iya mai da ta shi tashi ta namo shafa'i, sallar shi kuma lafiya lau ta yi. A shi da mun ba ma wuturi ba, shi a zuciyar shi ma bai ma sa ran ma shi zai wuturi ba. Liman ne da mun zai wuturi, ni kuma zan yi me? Zan yi shafa'i. Da haka liman shi ke gabana, da ya fita daga sallah ne tashi ne na ci ko ainihin shafa'i na. Da haka inda tashi zan ci gaba da shafa'i shafa'i, ƙarshe sai in cike da me? Daman ni ko ɗaya ma ban yi wuturi ba. Wannan ya halatta insha Allah. Na'am, Ustaz Sal, ci gaba. Ka yi tambaye ka daga baya saboda za ka buɗe mana ƙofofin tambayoyi, ka yi daga baya.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ina ganin ba sai mun tare da tsawaitawa ba, kamar yadda Malam Aminu ya ba da yan gwalagwalan amsoshi. Zan ƙara da mai yiwuwa kusan amsan da malam ya ba da, malamai sun ruwaito cewa Abdullahi bin Umar haka yake, yana warware wutirin nan da farko ya ƙara wutiri, ya ƙara wata raka'a ɗaya, sai ya zama ya yi shafa'i, sai ya ci gaba da sallolin shi cikin dare, daga baya kuma sai ya yi wutiri. Kaga bai yi wutiri biyu ba kenan a dare ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke koya. Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A ƴan uwa, wayannan fuskoki masu haske da nake gani a gaban mu, muna muku maraba da halartar wannan majalisi, duk da akwai waɗanda sun halarci majalisin ba lallai koyaushe suna nan ba. Akwai baki da suka halarci wurin nan, musamman ina ganin wasu fuskoki musamman tun daga garin Tudun Wada Kaduna. Akwai waɗanda sun zo nan tun daga Rigasa. Yanzu haka a cikin mu nan suna tare da mu saboda su halarci wannan majalisi da ake rufe karatun Alƙur'ani. Muna muku maraba da zuwa, kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, ya sada mu da dukkan alkhairan da ke wannan majalisi. Sannan abu na biyu, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ita ce ta yi daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyya. Wannan rana ta yi daidai da Lahadi wanda za mu rufe tafsiri na wannan shekara da ake gabatarwa na shekara-shekara, ma'ana na watan Ramadan. Kamar yadda bayani ya gabata, malam ya ambata, a wannan majalisi, wannan senta ne da take karantarwa tsawon shekara, ma'ana ba wai akwai wani lokaci da za a ce an yanke karantarwa ba, sai dai mai yiwuwa ɗan hutu da zai iya bijirowa na mai yiwuwa ƙarshen zangon karatu, ko kuma su malaman su ɗan samu sarari da za su huta domin wasu uzurorinsu. Amma tsawon shekara wannan senta ce da ake karantar da al'umma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce, malamai na gari sun ce kaza. Saboda haka wannan ba ƙaramin alheri ba ne Allah ya koro mana shi wannan garin na Sabon Gida a nan hayin Ɗan Bushiya na Millennium City. Wannan alkhairi ne da ya kamata mu gode ma Allah a kan shi. Ba a ko'ina ne za a samu ire-iren wayannan ba, samu kafewa da jajircewa, musamman jagororin wannan center da suke tsayuwa akan harkoki na karatuttuka da da'awa a wannan center. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Dan ba mu da abin da za mu ce musu ko ba mu da abin da za mu saka musu da shi, sai dai mu ce kawai Allah ya saka da alkhairi. Dan suna saka dukiyoyinsu, sukan sa ƙarfinsu da tunaninsu da dabarunsu da wayansu domin su ga an isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki ga al'umma. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan Abu na gaba, ina ƙara godiya ga al'umman da suka halarci wannan majalisar. Dukkanmu gaba ɗaya muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi da muke sauraron wannan karatuttuka kuma muka ba da gudunmawa da goyon bayan mu wurin halartar wannan majalisa. Dan da malamin zai zo kuma babu masu sauraron karatu, to kaga ai za a ce ba a kai ga gaci ba. To amma alhamdulillah malam zai zo kuma alhamdulillah gwargwado ana halartar wannan majalisa. Duk da zan ƙara jan hankalin al'umman garin nan, population ɗin da ke garin, ina ganin ya kamata hudur, attendance ɗin ya fi haka, gwargwadon population ɗin da ke wannan unguwa. Duk da akwai masallatai a gefe da sauransu, amma da za mu kalla waɗanda suke makwabtaka da wannan masallacin kaɗai, a ce suna ba da gudunmawar da ya kamata su bayar ko kuma suna ba da goyon bayan da ya kamata su bayar, ina ganin halartar wannan majalisin ya kamata a ce ya fi haka. Mai yiwuwa har waje ya kamata a ce akwai 'ya'yanmu da suke tare da mu. Maza ga akwai dattawa da sun halarta wannan majalisin, amma 'ya'yansu suna ina ba ka sani ba. Musamman karatuttukan da ake yi tsakanin Magrib da Isha, sai in ta mamakin ina mutanen garin suka tafi. Daga an kabbara sallah sai ka ga in an sallame, in ka waiga baya za a ga masallacin falli ya cika. Amma daga an idar kamar ana koran mutane, nan da nan za ga an watse. Kuma karatu ne da bai wuce awa 1, an daɗe awa 1, amma sai ka rasa me mutane suke yi, me suke shagaltuwa da shi. Lokaci ne fa mai albarka wannan lokacin tsakanin magriba da isha'i. Dan Allah ya yi rantsuwa da wa'annan lokutan: wallaili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal untha. Lallai wallaili idha yaghsha, lokacin da dare yake rufewa da duhun shi. Yaushe dare yake rufewa da duhun? Bayan magriba, immediate lokaci ne da dare na shiga yana lullubewa. To wannan lokaci ne da Allah ya rantsuwa da shi, kuma duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, malamai suka ce mana kamar ana jan hankalinmu ne akan wani abu mai matuƙar muhimmanci. Lallai ni na ga muhimmanci da tasirin tsakanin magariba da isha'i a rayuwata. Saboda ko sanda ne haddan Qur'ani, ina tabbatar da tsakanin magariba da isha'i nan ni na ga tasirin shi. Lokacin da muke koyan karatun hadisi, lokacin da muke karatun Sahih Bukhari da Muslim, wallahi tsakanin magariba da isha'i nan na ga tasirin shi matuƙa. Dan duk karatuttukan da na haddace, mafi yawan hadisan da suke kaina, ni ina ganin mai yiwa irin wannan a ire-iren waɗannan lokutan ne suka shiga kan, kuma sun zauna daram suna. Kenan ya kamata mu ribanci waɗannan lokuta masu albarka. Haka nan bayan asubahi, malamai sukan sa majalisi bayan sallar asuba su koyar da al'umma, lokaci ne shi ma mai matuƙar tasiri. In kana haddan Qur'ani, ka ritsa tsakanin bayan sallan asuba ɗin nan zuwa fitar rana, ka dandaki abin da kake haddacewa, wallahi za ka sha mamaki, za ka ga abin da zai zauna a kanka. Saboda haka a wannan gaban, daga cikin ababen da muka tattauna lokacin da muka zo rufe tafsiri na mata da safe, mun yi magana game da tarbiyyar yaya. An ja hankali game da tarbiyya, wanda akwai concerns da su matan suka tayar, wanda suke nuna lallai akwai buƙatuwar jan hankalin iyaye maza akan su ma fa sai an haɗa ƙarfi kafin a sama abin da ake so. Wai a Hausa sun ce ƙarfe ɗaya baya amo. Da za ka buga ƙarfe shi kaɗai ba za a ji ƙaran shi ba, amma an haɗa shi da ɗan uwan shi fa sai a ji ya fitar da amo, ya fitar da ƙara. Saboda haka matuƙar muna son mu fitar da ɗa mai ido a cikin al'umma, akwai buƙatar mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, akwai buƙatar mu haɗa hannu. Hannu ɗaya ba zai ɗauka jinka ba, sai mun haɗu da mu da matan wurin mu ga an inganta tarbiyya. Ƙarƙashin faɗan Allah Maɗaukaki, ku anfusakum wa ahlikum nar, ku kare kawunanku da iyalanku daga wata irin wuta, wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilaz. Makamashin wutan ma mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To yaya za mu tseratar da kawunanmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu wurin kare kawunanmu, ya kuma ja hankalinmu yadda za mu kare iyalanmu, ‘ya'yanmu da muke zuwa da su duniya. Duk wanda kai dalilin shi ya zo duniya, to wallahi sai Allah ya tambaye ka akan shi wannan da kai dalilin zuwan shi duniya.
Ba wai mu ta haihuwa kara zube mu ta watsar da 'ya'yan ba su yi yadda suke so. Talauci ba hujja ba ne da zai sa ka haifa ɗa ka ƙyale shi. Lallai duk yanda za a yi, duk ɗan da ka haife shi ya zo duniya, akwai buƙatuwar mu tsayi wurin tarbiyyar shi. Kuma ba wai mu ƙyale ma matanmu a cikin gidajensu ba. Kai ne jagora, tunda Allah cewa yayi ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Har ita uwar ɗan kai ne mai tsayuwa a kai ne za ka tsaya ka ga ta yi abin da ya kamata, saboda hankalin namiji da na mace ba fa ɗaya ba ne. Lallai kai ɗin in ka tsaya za a kai ga inda ya kamata a kai, matuƙar kayi da ikhlasi kuma kayi akan ilimi kuma ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya taimake ka. Daga cikin bala'i da ke dumfaran wannan al'umma, kuma bala'in na ta ƙara nunnunkuwa, wanda yake ke ƙara jefa mu cikin baƙin ciki da damuwa da wahalhalu na rayuwa, masifar zina. Wannan masifar ta yaɗu, ta yi yawa a cikin al'umma, ta inda ya kai ga a yanzu sai ka ga makwabci ke zina da matan makwabcin shi. Wannan wani irin bala'i? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi zina da matan makwabcinka, gwara ka yi zina da wasu karuwai guda 10 a can waje, ya fi sauƙi. Can fa 10 ninkin ba ninki, ya fi sauƙi a kan ka yi zina da matar makwabcinka. To amma yanzu mun kai ga wani yanayi da mun zama muna rayuwa kamar rayuwa ta dabbobi. Annabi kuma ya faɗa haka zai faru, ya taharajuna taharujal humur. Ana fagauniya kamar yadda jakuna suke rayuwa, kamar jakuna. A ce kana zina da matan makwabcinka, ko kana zina da 'ya'yan makwabcinka. To wannan gaba ta zina da muka taɓo ta, sai ta buɗe ƙofofin tambayoyi da aka ta tambaya game da zina da luwaɗi da maɗigo, wanda abu ne da ya watsu, wanda ɗabi'a ne ya kamata a ce ɗabi'a ne da da muke ji a cikin waɗanda ba mu ba, amma yanzu ta watsu a cikin al'umman, har ya kai ga idan ma yanzu baka da access kai tsaye ko kana jin kunya, akwai ma applications da zaka iya ka buɗe a haɗa ka da inda kake so. In kai ɗan maɗigo ne a haɗa ka da, in ke ɗan ƴar maɗigo ce a haɗa ki da masu wannan harkar. In kai ɗan luwaɗi ne ga sunan, in zina ce kake so ga sunan. Idan ma baka da inda zaka je ka yi zinan, akwai za a kama maka. Kamar ana cewa zunubi dole sai mun ya ka zunubi yana gudu muna bin shi, mu muke bin zunubin kenan bayan. Saboda haka wannan ɗabi'a ce da lallai sai mun haɗu da mu da iyalanmu mun yi maganin wannan ɗabi'a, kuma mun nemi taimakon Allah, mu ta addu'o'i sai Allah ya taimake mu ya yaye mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi ya ce wannan al'umma ba za su gushe da alkhairi ba matuƙar alfasha babu alfasha a cikinsu. Ya ce kuma lallai al'umman nan za su faɗa cikin wahalhalu da azaba matuƙar alfasha ta watsu a cikinsu. A wata ruwaya ya ce babu al'umman da alfasha za ta watsu a cikinsu da riba face sai Allah ya saukan musu da azaba a kansu. Yanzu muka duba daga cikin mafi wahalhalu da tsananin wahalhalu da muke fama da su a yanzu, daga ciki mai yiwuwa za mu ce akwai matsala, mai yiwuwa da za ta tambaye me babban matsala daga cikin manyan matsaloli a Najeriya, sai an ambaci kidnapping. Yanzu wayannan kidnappers sun kana tunanin ɗan halal zai aikata irin ababen da suke aikatawa? Mai yiwuwa ko da a aure aka haife shi, wallahi mai yiwuwa za ka bincika ka ga ba a bi sharuɗan da ya kamata a bi na aure ba, in ma ba da zinan aka haife shi ba. Mafi yawa za ga bala'i da masifan da alfashan zina take haifarwa. Wallahi ya kamata mu kama hannayenmu mu miƙe wurin koyon karatu da zuwa makarantu da kuma ƙoƙarin aiki da abin da muke koya, domin Allah ya ɗauke mana irin wannan masifa da bala'i da take muke fama da ita. Dan bala'in ya kai ya yi matuƙa, ya kai matuƙa inda baka tunani. Sai ga yarinya wacce tana zuwa islamiyya amma kuma tana afkawa cikin irin wayannan alfasha. To yaya za mu taimake su? Kai ku iyayen da kuka zo da su duniya, mu ne fa za mu miƙe mu taimake su, mu kama hannunsu zuwa ga abin da shi ne yake daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce ba wanda za a haife shi a face an haife shi akan fitra, akan tafarkin da Allah yake so, tafarki na tauhidi da musulunci. Sai dai iyayensa ne za su bar shi ya yahudance, ko su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba majusi. Ma'ana gwargwadon tarbiyyar da ya taso ya gani a cikin gidansu, haka fa yake reno, yake tasowa a kai.
Saboda haka akwai buƙatar iyayenmu tsaya tsayin daka akan 'ya'yanmu. Daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi wanda ke afka mu cikin wayannan bala'o'i, wannan aba wayan nan, masifan da take cikinta ba kaɗan ba ne. Ko kai sai ka yaƙi kanka akan wannan wayan kafin za ka tsira. Don yanzu daga ka buɗe data za ka duba wani abu a wayan, kafin ka ce za a tallata maka fiya. Za su tallata. To kaga sai ka yaƙi kanka. To ina ga wanda hankalin shi bai nuna ba, yaro ne ko matashiya yarinya wanda tana cikin atifa, tana jin kanta ta kai ta cika ta tumbatsa a wannan lokacin, sai ana bijiro mata da ire-iren wayan, kuma an sake mata ba tare da control ba. Saboda haka akwai buƙatar kenan wayannan wayoyin da muke sake ma 'ya'yanmu, wayoyin da muke sake ma 'yan mata, lallai akwai buƙatar mu sa alaman tambaya a kai. Ba a ce ka hana ta waya gaba ɗaya ba ko ki hana ɗiyarki amfani da waya, a'a, tana da amfaninta a babin amfani, amma a yi da kulawa. Shi ne da Allah ya ce ku anfusakum ɗin, kin ba ta wayar, eh to ku a kiyaye, a kare ta daga afkawa cikin bala'in da bai kamata ba. Saboda haka wayannan wayoyin lallai akwai buƙatar kowane uba ko kowace uwa ta sa ido akan me ɗanka, me ɗiyarka take aikatawa da wayannan wayoyin. Dan zinan da ake yi ta wayan ma kaɗai, wallahi in ka ji irin bala'in alfasha da batsa da ake aikatawa ta hanyar waya, to sai ka ga to ai zinan ma ta zama ruwan dare kawai. Saboda haka akwai buƙatar iyaye mu sa ido, matuƙar sa ido gaskiya, a kula da wannan gabar. Wannan gabar iyaye suka ce mu ja hankali, musamman akwai wata da ta ba da shawara ma, akwai wasu applications da ta kira shi ne family application ne ko family link ne ko Eh, ‘yan gidanka, ‘ya'yanka, in ka ba su waya, za ka iya kai amfani da wannan application ɗin na family link.
Family link.
Duk sanda ɗanka ya buɗe waya, yana buɗewa ma kai ma za a yi notifying ɗinka ya buɗe waya. Ga inda ya shiga, ya yi minti kaza, ya yi awa kaza, zai nuna maka. To yanzu ina hujja kuma ka ce ba za ka iya bibiyan ɗanka ba? Ko kuma ka ce a mu wannan zamanin wayoyinsu na zamani ne, ni ban iya wannan wayan ba. Wannan ba hujja ba ne. Akwai waɗanda ai sun iya wayan. Karɓa wayan kawai randomly, kawai ya shiga ban wayanka. Bai san ranan ba, ban gashi a buɗe mu mu gani menene a ciki. Ko shi ya buɗe ko wani ya buɗe maka. Duka akwai hanyoyin da za mu bi mu riƙa controlling wayannan abu. Amma rai ita an-nafs la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Ita rai tana umarni ne, tana jan mutum zuwa ga abin da yake mummuna, sai dai wanda Allah ya tsiratar. Saboda haka muna fatan Allah ya tsiratar da mu. Ba na so na tsawaita sosai saboda ina ga abin da ya rage mana, tunda muna tashi tafsirin nan 5:30 ne, akwai wasu jawabai da nake so wasu su gabatar. Amma dai a taƙaice ni ina ƙara miƙa godiya a madadin hukumar makarantar Ahmad ibn Hanbal da kuma Center da Foundation na Ahmad bin Hanbal bisa jagororinsu, ƙarƙashin jagorori su Alhaji Hadi Abubakar Suleiman da sauran waɗanda suke jagorantar wannan markazi. Muna ƙara godiya ga al'umma kuma muna musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai chairman, zan ce na masallacin Alhaji Muhammad Sarki, wanda zai gabatar da jawabin godiya da kuma san barka a cikin wannan zama da muke yi. Muna fatan Allah ya bashi ikon faɗan abin da yake daidai. Ranka shi da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, a madadin shugaban wannan makaranta kuma mai area, wato Dr. Hadi Abubakar Suleiman, na fito na tsaya a madadinsa domin na miƙa godiya ta musamman ga al'ummarmu ga baki ɗaya, da kuma godiyar da ya ta farko tun ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da kamar yau ɗin nan aka fara karatun nan, Allah cikin ikonsa yau gashi har mun kai 26.
Wani ikon Allah, last year, akwai abin dubawa. Kamar yau ɗin nan fa last year nan muka haɗu ana jawabin rufe karatu na bara. Ikon Allah, gashi har Allah ya nuna mana shekarar bana. An fara azumi, Allah cikin ikonsa ya nuna mana, ya kawo, ya nuna mana ƙarshen azumi. To alhamdulillah. Muna godiya ga dukkan ɗaukakin 'yan uwa musulmai da tun daga farkon azumin nan karatu har zuwa ƙarshe da suka ba da lokacinsu su zauna mu saurari karatun nan, wanda karatu ne mai fa'ida kuma mun ƙaru da shi. Alhamdulillah. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda bayani ya gabata daga malamanmu, shi wannan karatu ba wai iyakacinsa kawai na watan Ramadan ba ne. Ita wannan santa, santa ce da take ilmantar da jama'a. A cikin sati, kamar yadda aka bayani, muna da kwana 5 wadatattu da kowace rana ana karatu. Daga abin da ya kama daga Litinin, Talata, in fact, daga Juma'a ne, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, masu Kur'ani suna karatu ana. To wanda ranar da kawai ba a karatu shine ranar Laraba. Ita kaɗai ce kawai ranar da free day. To ko da ita ma ranar Laraba ɗin, idan ka shigo masallaci za ka ga akwai sauran jama'a masu himma wanda suke ɗan yi ƙoƙarin nasu ƙoƙarin. To alhamdulillah. Kiran da muka yi last year, a rufe karatu na last year nan, mun koka kan cewan gaskiya jama'a ba sa samun attendance. To amma an ɗan samu, akwai improvement. Alhamdulillah, akwai improvement. Maybe based on wannan kiran da kuma aka yaƙi shaiɗan, gaskiya mun ga improvement ɗin. Amma a ƙara jajircewa, kamar yadda Sheikh Sale ya yi maganar kan cewan population ɗinmu na nan anguwar, gaskiya idan aka kwatanta da mutanen da suke attending abin nan, karatun nan fa kyauta, kuma kullum idan aka yi sai mutum zai ƙaru, ko da aya ɗaya ce ba za sai ka ƙaru da ita. Ko da ma a ce ka sanin, to ana tunatar da kai, wanda shi ma wani abu ne mai alfanu. So da Allah mu ƙara jajircewa. Kamar yadda na faɗa, an kira wani akan na yi godiya a madadin shi shugaban wuri, Dr. Hadi Abubakar Suleiman. Ya kamata a ce yana nan. To Allah cikin ikonsa sai ya sami kiran gaggawa a wajen aikinsa yau. Jiya muna tare da shi, dama da shi za a rufe. To sai Allah ya sa an kira shi kiran gaggawa wanda dole ne ya kasance yana Abuja. To shi ne aka ce na wakilce shi na miƙa godiya ga dukkan al'ummar jama'a da suka samu halartar wannan wuri da waɗanda suke bibiyar mu ta kafafen watsa labarai ko social media. To saboda haka muna godiya, Allah saka mana da alkhairi duka, Allah haɗa mu ladan, Ubangiji Allah sa mu buɗe idanunmu ranar gobe kiyama mu gan mu dukkan mu a cikin aljannar Firdaus. Kuma Allah, yanda Allah nuna mana wannan karatu na wannan shekarar, Allah ya sa baɗi ma a yi da mu cikin ikon Allah kuma cikin ƙoshin lafiya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun gode, Alhaji Muhammad Sarki. Allah ya saka da alheri bisa wannan jawabi na godiya da ka gabatar a madadin shi chairman na Ahmad bin Hanbal Foundation, Alhaji Dr. Hadi Abakar Suleiman. Sannan muna ƙara miƙa godiyanmu ga shi malamin da ya jagoranci karatuttukan da aka gabatar a wannan shekara, a Sheikh Muhammad Aminu Yusuf As-Salafi. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan godiya ta musamman ga Alaramma Al-Ustaz Ismail Mukhtar da ya ja baki a wannan karatuttuka da ake gabatarwa. A cikin wannan karatuttuka da ake gabatarwa, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ɗan uwa Malam Mustapha Aliyu wanda ya gabatar da tafsiri na mata da safe, shi ma muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi da ya shiga itikafi yanzu haka. Akwai alaramman shi shi ma Al-Ustaz Jibril Isa, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Al'ummomin da suke halartar wannan karatuttuka, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Mai ɗaukan hoto Malam Mukhtar da yake tasowa tun daga garin Rigasa, kullum muna gani tun daga farkon Ramadana haka yake ta zirga-zirgan nan wurin ɗaukan wannan karatuttuka, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan in ya koma kuma haka yake tantancewa, ya gyara, ya fitar da karatun da sauti da bidiyon, ya rubuta bayanai na karatun, ya aika kafofi na sada zumunta ta yanda karatuttukan za su wawwatsu. Muna fatan Malam Muktar Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai babban ladan na masallaci Al-Ustaz Aliyu Muhammad wanda yake ƙoƙari wurin ganin kintsa masallaci da shirya wurin tafsiri, shi ma muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, da na'ibansa Al-Ustaz Abdulrahman da Ustaz Ibrahim, dukka suna iya ƙoƙarin su wurin su ga wannan karatu da aka tsara ya zama successful. Muna fatan duka Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Sa'annan akwai masu shara na makaranta da masu sharan masallaci, su Mama Binta, duk muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da suka ta yi. Ba za mu manta da security na makaranta da security na unguwa, JTF da Cadvis da suke ta ƙoƙari, da security musamman na gidan shi ma Alhaji Hadi Abubakar Suleiman, akwai su Muhammad Sani, akwai su Sanusi, duk sun yi iya ƙoƙarin su wurin su ga an cimma abin da ake so a wannan zama, wurin ba da tsaro da shawarwarinsu da tunaninsu da sa idansu, duka muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Sannan sauran 'yan uwa al'umma, ba zan iya ambatan kowa da kowa ba, muna fatan dai duka Allah ya sada mu cikin alkhairinsa, ya sa aljanna ta zama makoma a gare mu gaba ɗaya. Sannan ya ambata karatuttukan da ake gabatarwa. Bayan sallah za a dawo karatu, sai dai ba za mu dawo da wuri ba. Mai yiwuwa za mu ɗauka ko da mako 2 bayan sallah ba a gabatar da karatu ba. Dalili kuwa saboda su ma masu gabatar da karatun mu ba su daman su gabatar da ibada na sittu Shawwal. Mun san ba wajiba ba ce, amma mun san saboda himman su da kuma ƙoƙarin su zai yi wuya su watsar da ita. Saboda haka mai yiwuwa bayan sun kammala da wannan ta ibada ta sittu Shawwal za a dawo karatu, wanda karanci ina ga za mu iya kaiwa 5 ga watan 4, ma'ana wuraren 17 ga watan Shawwal kafin a dawo karatu a ci gaba da karatuttuka kamar yadda aka saba. Sannan zan ƙara tunatarwa, karatuka suna fara daga ranar Lahadi, rana na farko, ranar da Malam Ahmad yake gabatar da karatun Risala ta Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. Sannan yana gabatar da karatun Misbahus Salik duka ranakun Lahadi, fiqhun Malikiya kenan. Sannan a ranar Litinin, kamar yadda malam ke gwangwaje mu da tafsirin ma'anonin Alƙur'ani da fashin baki na ayoyin, haka duk ranar Litinin malam na zuwa wannan majalisi yana gabatar mana da karatun tafsiri duk ranar Litinin. Sa'annan ranakun Talata yakan dawo kuma ya bi su da hadisai na hukunci, a hadisul ahkam, hukunce-hukunce na ibada. Malam yana gabatar da karatun Umdatul Ahkam a wannan ranar, wanda mun kusa kaiwa ƙarshen littafin Umdatul Ahkam, muna gab da kutsawa cikin littafin Bulugul Maram insha Allah ta'ala. Saboda haka wa'annan karatuka ne masu muhimmanci. Ranar Laraba ita ce muka batta free, akan zauna masu karatu da azkar su zauna su yi karatunsu a cikin masallaci da muraji'o'i. Sa'annan ranar Litinin akwai masu musaffa. Idan kana haddan Qur'ani ko kana da ɗa mai haddan Qur'ani, ranar Alhamis akwai majalisi na musamman da ake zama domin tallafa da taimaka ma masu haddan Alƙur'ani. Dandali ne na musaffa.
Yanda muke zama masallacin nasu ne haka, za mu bar su da lasifikansu da komai, za a yi karatu suna yi, akwai gwanaye na Ƙur'ani da suke gyara musu. Ko kuskuren tajwidi aka yi, aka ji wannan kuskuren ya yi nauyi da yawa, wani zai ce kai, a gyara gunnan nan ba ta yi da kyau ba. Haka suke, za a zo a zauna. Akwai waɗanda a nan ɗin suna halartar wurin tun ba su wuce izu 10 a haddansu ba, har sun kai ga sun gama haddan Ƙur'ani. Kuma wannan majalisin na ku tambaye mahaddata dai, su sun san amfanin musaffa. Mahaddata Alƙur'ani sun san amfani da tasirin da musaffa take yi, saboda tana taimakawa wurin tabbatar da hadda. Sannan ranakun Juma'a su ne ranakun da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ke gabatar da karatu. Sai ranar Asabar, in bai samu halarta ba, muna zama mu dan tunatar da junanmu a cikin littafin Riyadu Salihin. Haka nan a ranakun Juma'an muna tunanin ko da malam bai samu halarta ba, duk ranar Juma'an za mu sa littafin Sharhu Sunna mu ci gaba da karantar da kanmu aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda muke fatan Allah ya karɓi rayuwarmu a kanta. A taƙaice, daga ƙarshe za mu gayyaci Malam Sheikh Zakariya da ya halatta wannan majalisi tun daga garin Tudun Wada domin ya tofa albarkacin bakinsa, sa'annan daga ƙarshe ya rufe mana da addu'o'i. Muna fatan malam ya tafaddal mashkuran. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A saɓanin yadda mai gabatarwa ya ce Sheikh da sauransu, gaskiya ba haka ba ne, almajiri ne kuma na ƙasa ƙwarai da gaske. Wato kusan duk bayanan da zan yi da ƙari an riga an yi. Farko zan taya al'ummar wannan wuri murna da Allah ya datar da su da wani jagora da ya assasa wannan wuri, domin dukkan alkhairi na duniya da lahira yana cikin karatuttukan addini, musamman karatun Ƙur'ani da yin aiki da shi. Mun sani a yau a rayuwarmu akwai waɗanda sun samu irin wannan daman amma ba su yi irin wannan ba. Don haka nake godiya ga shi bawan Allah da ya assasa wannan da kuma ya tsaya kan ganin ya tattaro malamai Ahlus Sunna wanda suka tsayi akan sunna suna karantar da al'umma. Domin wannan alkhairi da ya jawo a nan ya fi ya samar da masana'antu, ya fi ya samar da wasu abubuwa da za a dinga samun kuɗin shiga. Duk da dai a zahiri mun fi ganin wannan a matsayin ci gaba. Amma idan ka lura da a yau halin da al'ummar musulmi suke ciki, kakka raba ɗaya biyu tana da nasaba da ƙarancin bin addini sau da ƙafa ta kowace fanni. Kama tun daga matsala ta siyasa, yanda musulmai suke a watse ana ta fagauniya ba a ma san inda za a dosa ba, da matsala ta tsaro, da matsala ta fatara da talauci. Duka wannan abun yana da alaƙa da yanda muka saki addini. Duk kuma wanda zai zo ya yi ma daɗin baki, ya yi ma dogon turanci, wallahi hanyar ba za ta ɓulle ba. Domin in ka bibiye tarihin magabata, musulmi zamanin dauloli da suka gabata na musulunci sun kafu ne gwargwadon yadda wannan al'ummar take bin Allah. Daga kuma lokacin da al'umma ta zama tana tunƙaho da ƙabilarta ko ƙarfinta ko harshenta, to daga nan daular musulunci ta fara samun rauni. Daga nan kuma muka fara tsintan kanmu a irin wannan hali da muke ciki. To idan muka koma akan wancan turba, to insha Allahu izzanmu da ɗaukakanmu za ta dawo. Kuma hanya mafi sauƙi shine wannan hanyar karantarwa. Ba mu ɗeba tsammani ba, iyayenmu tasu ta wuce. Mu da muke raye da ƙannenmu da 'ya'yanmu, mu yi ɗan ba mu yi ɗamara.
Don ganin cewa mun dawo da martaban nan tamu ta addinin Musulunci ta hanyar karatu. In wannan ya samu, to insha Allahu wata rana an ce wani wanda ba mu ba ya lakace mu ko ya nuna mana hannu, shi ba zai fara ba. Domin ya san wata al'umma ce wadda take da tsantsan jagoranci, wata al'umma ce wadda take da littafi take bin shi sau da ƙafa, to za a ji tsoron mu. Saboda haka a yanzu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba mu yanke tsammani ba, muna kai kukanmu da rauninmu wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman a irin wannan wata da ake addu'o'i. La'alla Allah ya tausaya mana da kuma ƙananan yara da ke cikinmu da suke addu'a suke kuka, la'alla Allah ya tausaya mana mu dawo kan hanya. Wato al'umma wannan unguwa, Malam Aminu muna tare da shi a Tudun Wada. Tare muke gabatar da al'amuran da ya shafi addini a can masallacin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Allah cikin ƙaddarar shi ya ɗauko shi kacokat ya kawo shi wannan unguwa. To mu al'ummar Tudun Wada mu muka san irin asarar da muka yi tsakani da Allah. Wato samun mutum jajirtacce in ya sa abu a gaba irin shi, ba wai don na gan shi ba, na san shi da daɗewa fiye da yadda muke tunani. To gaskiya kada mu sakaci da wannan daman, domin rayuwa dama ce, wata rana ba lallai ba ne ta maimaita kanta. Saboda haka a ƙarshe ina fata Allah ya tara mu cikin alkhairai na wannan tafsiri da aka gabatar, malaman da suka gabatar da jagorori da mu masu sauraro. Ina bibiyan karatun, muna da bigire da ake sa mana karatun, kuma ina bibiya wasu lokuta ma nakan kira shi akan wasu abubuwa da ya shafi karatun. To Allah ya saka masa da alkhairi da mu masu sauraro da jagorori. Allah kuma ya tara mu a cikin ladan. Abin da ya rage na azumi, Allah ya sa mu ribace shi, Allah ya sa kuma muna cikin ‘yantattu wanda Allah zai ‘yanta a cikin wannan watan. Allah ya datar da mu daren Lailatul Qadri. Allah ya gafarta mana zunubanmu, kusakuran da aka yi saboda ajizanci na ɗan adam a cikin wannan Allah ya yafe. Inda aka yi daidai Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. A ƙarshe zan rufe da Fatiha sai mai addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa rahim Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.